Daga fadar gwamnati.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaba mun bi. Dole mu murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gudanar a mako mai karewa a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku ku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin irin tsarabar da shirin ya riƙo muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
To madalla, a wannan makon shirin zai somo ne kai tsaye daga babban ɗakin taro na fadar gwamnatin jihar kenan Gusau, inda gwamna Dauda Lawal ya karɓi bakuncin shugaban hafsoshin tsaro na ƙasa, Janar Christopher Musa, wanda ya kawo ta ziyarar aiki ta yini ɗaya a jihar nan, inda kuma ya kai masa ziyarar ban girma. Ga yadda wannan ziyara ta kaya. Sintirin soji daban-daban da yanzu haka ake gudanarwa a jihar Zamfara domin murƙushe 'yan ta'adda da suka addabi jihar na ci gaba da gudana tare da nasarori da kuma ƙalubale ta fannuna daban-daban. To sai dai nasarar da aka samu baya-bayan nan ta kisan wasu jagororin 'yan ta'addan na sanya zuciya da kuma ƙarfafa gwiwar jami'an sojin da ma sauran hukumin tsaro da ke aiki a wannan jiha. Babban hafsan tsaro na ƙasa, Janar Christopher Musa, wanda ya kawo ta ziyarar aiki a jihar Zamfara, ya dai ziyarci gwamna Dauda Lawal a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, inda suka tattauna game da wasu sabbin matakai da dabaru da yanzu haka hukumomin sojin suka bullo da su da manufar ƙarfafa samun nasara a wannan fafutuka da ake yi. Janar Musa ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aminta da kawo ƙarin jami'an tsaro a jihar Zamfara da ma yankin arewa maso yamma, kazalika da muhimman kayayyakin aiki. Ya kuma sanar da wani sabon sintiri na musamman da rundunar sojan ta ƙasa ta bullo da shi da aka yi laƙani da sintirin Fansan Yamma. Babban hafsan sojan na ƙasa to sai dai ya kira ga al'ummar jihar Zamfara da su ba da goyon baya da haɗin kai ga wannan fafutuka da ake yi.
Ziyara na farko mun zo mu yi godiya ne, gode mashi His Excellency aikin da yake yi, a taimakon kuma da yake bamu, mu kuma tabbatar mashi cewa muna nan tare. Na zo da mutane na domin mu duba abubuwan da ke faruwa a Zamfara, mu nuna mutanen Zamfara cewa ba su kaɗai ba ne, muna tare da su. Na girma a Zamfara, na yi makarantu da yawa a Zamfara. A kai na ni ta ni wurin gida ne. So za mu yi kuma komai da ya kamata a yi a tabbatar cewa an samu zaman lafiya, an samu tsaro a wannan ƙasan za mu yi. Mun gode ma shi His Excellency don gudunmuwan da yake bamu, kuma mun tabbatar shi cewa za mu yi aiki tare da shi.
Su jama'a wani kira ke gare ka?
Kiran da zai musu, a bar hulɗa da waɗannan miyagun mutane. In mutum ya ga kamar yana kasuwanci da su, yana samun wani abu, za su dawo a kan shi. Mun ga abin na faruwa a ko'ina. Kada kowa ya taimake su akan komi. Duk inda aka gan su a kawo report, kuma za mu ɗauki mataki. Mun tabbatar tare mun yi wannan abun zai wuce.
Da yake mai da jawabi, gwamna Dauda Lawal ya jinjina wa jami'an soji da sauran hukumin tsaro da ke aiki a wannan jiha bisa namijin ƙoƙarin da suke yi na ganin an murƙushe matsalar tsaro da ake fama da ita, tare ba da tabbacin ci gaba da samun haɗin kai da goyon bayan gwamnatinsa.
A gaskiya ina cikin matuƙar farin ciki ganin cewa general wanda yake shine babba a military ko kuma a security circle gaba ɗaya yau ya zo Zamfara don ya ga halin da muke ciki ko mu tattauna mu ga ta wani irin hanyoyi ne za a bi a kawo sauƙi kan maganar tsaro. Abu ne wanda mun yi murna kuma mun yi farin ciki da wannan ziyara da ya mana. Mun ba shi tabbacin cewa tare da shi muke, kuma duk wani haɗin kai da yake nema daga wajen gwamnati za mu ba shi wannan haɗin kai. Dama muna bayarwa, amma yanzu za mu ƙara mu tabbatar da cewa akwai fahimta a tsakaninmu, kuma mun yi duk abin da ya kamata don kawo sauƙi ga al'ummar jihar Zamfara da Arewa da kuma Najeriya baki ɗaya.
Allah mun
Fatar mu Allah ya sa wannan ziyara ta zama sanadiyar samun zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Zamfara, yankin Arewa da ma Najeriya baki ɗaya. To har yanzu dai muna kan batun tsaro, inda a makon mai karewa ne Gwamna Dauda Lawal ya hannunta wasu motocin sintiri maka-maka ga rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara a wani ƙoƙari da gwamnatin suke na ƙarfafawa jami'an ta gwiwa na sauke nauyin da ke kansu yadda ya kamata. An dai hannunta wannan motoci ga shugabannin jami'an 'yan sandan na yankunan ƙananan hukumomi da ma na yankuna uku na 'yan majalisar dattawa da ke jihar nan a wani ɗan ƙwarar biki da ya gudana a gidan gwamnatin jiha. Fafutukar kawo ƙarshen matsalar tsaro da jihar Zamfara ta daɗe tana fama da ita shi dai ne abu na farko da gwamnati mai ci yanzu a jihar nan ta bayyana a matsayin manyan ƙudurorin da take da su na ceton al'ummar jihar. Hannunta motocin aiki ga shugabannin 'yan sanda na yankunan ƙananan hukumin jihar nan da ma na yankuna da Gwamna Dauda Lawal ya yi wani ɓangare ne na ƙoƙarin da gwamnatin suke yi na cimma burin da take da shi ta wannan ɓangaren. Da yake ƙaddamar da rabon waɗannan motoci a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, Gwamna Dauda Lawal ya nanata aniyar gwamnatinsa na ci gaba da agazawa ɗaukacin jami'an tsaro da ke aiki a jihar nan don sauƙaƙa musu sukunin gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Gwamnan ya yi amfani da wannan damar inda ya ƙara jinjina ma jami'an tsaron bisa namijin ƙoƙarin da suke ci gaba da yi, khususan ma nasarorin da aka samu baya-bayan nan na kashe wasu daga cikin jagororin 'yan bindiga da suka addabi jihar, tare da yin kira gare su da su ƙara azama wajen tabbatar da ganin an kawo ƙarshen wannan matsala ɗungurungum. Gwamnan ya kuma baiwa sauran jami'ai da hukumomin tsaro a jihar nan tabbacin cewar su ma nasu kaso na waɗannan motocin aiki da sauran kayan aiki suna nan tafe.
It is only when the state is secure that other things will follow. And that is why, as it is, it will also be given the top priority as far as this administration is concerned.
Da yake karɓar wannan tallafi, kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Muhammad Shehu Dalijan, ya jinjina wa Gwamna Dauda Lawal bisa faɗi tashin da yake yi na ƙarfafawa jami'an 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro da ke aiki a wannan jiha. Yana mai bashi tabbacin cewar za su ci gaba da yin iyayensu a ƙoƙarin da suke yi na ganin jihar Zamfara ta samu zaman lafiya mai ɗorewa.
Saboda a inganta aikin tsaro. Kamar yadda kuka sani, akwai wasu police station da ba su ma da motoci, amma yanzu gashi sun samu.
Tun farko a jawabinsa, kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida na jihar Zamfara, Kaftin Bala Muhammad Mai Riga Murabus, ya ce wannan tallafi na da manufar agazawa hukumomin tsaron, la'akari da mahimmancin da ke ga waɗannan motoci wajen shiga lungu da saƙo na jihar nan a ƙoƙarin da suke yi na sauke nauyin da ke kansu.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu bi. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To daga batun tsaro sai batun ilimi, wanda kusan shine abu na biyu da gwamnati mai ci yanzu a jihar nan ta baiwa fifiko a cikin muradanta manya guda shidda. Inda a makon da ya shige ne Gwamna Dauda Lawal ya kaddamar da raba wasu ayyukan kwangila da za su laƙume kuɗi fiye da naira miliyan 11,700,000 ƙarƙashin shirin nan na inganta ilimin 'ya'ya mata da ƙarfafa musu gwiwar zama masu dogaro da kai da aka fi sani da Agile a wannan jiha. Shirin inganta ilimin 'ya'ya mata da tallafa musu, wato Agile, shiri ne da ma'aikatar ilimi ta tarayya haɗin gwiwa da gwamnatocin jihohi ke aiwatarwa tare da tallafin Bankin Duniya da manufar tabbatar da ganin 'yan mata da shekarunsu suka kama daga 10 zuwa 20 sun samu ilimin gaba da firamare da kuma tallafa musu rungumar hanyoyin dogaro da kai ta hanyar kawar da matsalolin da ke tarnaƙi gare su ta wannan haujin. Jihar Zamfara dai na daga cikin jihohi 18 da suka shiga cikin shirin kawo yanzu a wani ɓangare na ƙoƙarin samun nasarar aiwatar da dokar ta ɓace da gwamnatin Gwamna Dauda Lawal ta ayyana a ɓangaren ilimi. Aiwatar da wannan shiri dai na ci gaba da kankama kasancewar gwamnan ya ƙaddamar da rabon takardun kwangila don aiwatar da gyare-gyare da samar da muhimman kayayyakin aiki a makarantun jihar nan ƙarƙashin shirin. Jimillar makarantu 322 dai ne daga yankunan ƙananan hukumomi 14 na jihar nan aka shata za su amfana a ƙarƙashin kashin farko na wannan shiri da zai laƙume kuɗi fiye da naira miliyan 11,700,000.
Gwamnan ya buƙaci waɗanda aka baiwa aikin da su tabbatar da aiwatar da aiki mai inganci daidai da ƙa'idojin da aka gindaya.
Yau cikin ikon Allah a wannan wuri mun kira mutane daga ƙananan hukumomi 14 na Zamfara State. Da yawan ku 'yan PDP, da yawan ku an wahala da ku, da yawan ku kun yi abubuwa wanda Allah ne kaɗai zai saka mu. Kuma cikin irin ɗan abin da za mu iya yi mu nuna godiyanmu, muka ga ya kamata a zakulo ku a ba ku wannan ayyuka wanda za ku yi. Amma ku sani, wannan aiki ne na al'ummar jihar Zamfara, aiki ne na 'ya'yanku da jikokin. Saboda haka abu ne na amana aka ba ku. Wannan gwaji ne. In kun yi abin da ya kamata, mu ma kullum za mu waiga mu ga ina kuke don mu san za mu taimaka muku. Wannan kuma kashi ne na farko. Nan da 'yan kwanaki kaɗan kashi na biyu zai zo, wanda za mu ƙara zakulo mutane. Idan ka gama aikinka da wuri, kai kuma abin da ya kamata, za ka ƙara samun wani aiki. Ga wanda ba su ga sunansu ba a yanzu, sai haƙuri. Muna bin abubuwan ne daki da daki. Kowa da ikon Allah za a zo kan shi. Ba abin hanzari ba. Kowa bai wuce rabansa. Abin da Allah ya kaddara haka zai faru. Saboda haka ba abin fushi ba ne ba, ba abin sai ba ne ba, a ba. Kowa mun san da shi, mun san yana nan, kuma za mu yi abin da ya kamata. Yanzu wannan kwangilan na farko da muka bayar, za mu kashe kuɗi biliyan 11 da miliyan 70 da 36. Shi ne wanda ayyukan da aka bayar na yau. Akwai wasu biliyan 20 suna nan. Saboda haka in kun yi, za mu ƙara zakulo mu ba ku wannan ayyukan, kuɗaɗen suna nan.
Kwamishinan ilimi na jihar Zamfara, Malam Wadatau Madawaki, ya bayyana bikin a matsayin wata babban nasara ga ƙoƙarin da gwamnati mai ci yanzu a jihar nan ke yi na farfaɗowa da kuma inganta ɓangaren ilimi. A nata jawabin, jami'ar kula da aiwatar da shirin Agile ta jihar Zamfara, Hajiya Sa'adatu Abdu Gusau, ta jinjina wa Gwamna Dauda Lawal bisa shauƙin da yake da shi da ganin shirin ya samu gagarumar nasara a wannan jiha, tare da bashi tabbacin ba za su bashi kunya ba.
Sannan kuma gwamnoni suka nuna sha'awa suna son su shiga wannan shiri na Agile ɗin, saboda shi wannan shiri bai zuwa cikin jiha sai in gwamna ko da kuma al'umma shi ta nuna ra'ayi na suna son wannan, su masu ci gajiyar wannan shiri din na Agile. Shi wannan Agile din shiri ne da ya ƙunshi yara matasan mata daga shekara 10 zuwa shekara 20. Wannan shiri yana ƙarƙashin ma'aikatar ilimi, wato Ministry of Education, Science and Technology. Shi wannan shiri harkar ilimi ya ƙunsa ta fannin gine-gine, samar da sababbin gine-gine, sannan kuma inda akwai makarantun nan, sannan kuma akwai gyarawa, wato renovation na makarantun nan a inda suka lalace. Kamar da muka san muna da matsaloli kamar nan jihar Zamfara na game da harkar infrastructures, wato gine-gine a cikin jihar mu. Makarantun nan mu sun lalace, sannan wasu kuma za ka ga cewa azuzuwan ba su isa. To shi yasa wannan shiri ya zo domin ya samar da gurabe da 'yan mata su, don shi Agile ɗin shi ake cewa adolescent girls, na 'yan mata ne kwacanko, amma kuma har da maza. Duk inda namiji yake kuma zai benefit, tunda muna da kamar mixed school a nan jihar Zamfara. To kun ga akwai gine-gine a ciki, sannan kuma akwai harkar kimiyya, wato digital life skills, sannan muna da harkar life skills na kuma sha'anin ganin cewa su matan nan sun tsayu da kafafunsu, sun nemi sana'a, kuma sun koyi abubuwan fasaha domin ci gaban rayuwarsu. Sannan shi wannan Agile din, bayan wa'annan kuma yana da gurabe na su 'yan mata waɗanda ba samu damar yin karatu ba, sai sun yi aure ko kuma sun yi dropping out, to ko dai wane dalili ne. To sai shi wannan shiri ya zo domin ya taimaka ma su ire-ire waɗannan matan da a can ƙarƙashin Mass Education Board, inda za a gyara santoci domin a ba su karatu ilimi mai kyau, sannan kuma a koya musu sana'o'i. To sannan kuma shi wannan irin shirin sai zo da tsari na wayar da kan al'umma.
Wanda muna da component a ƙarshen shi Agile wanda ake cema communication a social norm, saboda mun san matsalolin da ke gare mu game da harkar ilimin 'ya'ya mata a jiha Zamfara, not only Zamfara, da kuma arewacin Najeriya. Yawanci yara mata ba su samun dama ci gaba da karatu. Wata rana za ka ga cewa su kare primary school lafiya lau, amma su je JSS, amma ba su iya koma su wuce SS ɗinsu saboda matsalolin rayuwa. To shi ma har da irin wannan ma Agile ta shigo ciki, za ta rinka ba da tallafi ma uwayen yara, saboda mi a tabbatar da yaran nan sun je sun samu karatu. Shi a taƙaice Agile shiri ne wanda yake son inganta rayuwar ɗiya mata ta fannin karatu, ta fannin tsayuwa da kafafunsu, ta fannin neman nasu na kansu da kuma tarbiyya. Shi yasa ake cewa social norm. Sannan shi wannan da ka ji na ce maka so communication, kamar duk harkar ya labarai, hada da kai, harka kuma inganta su ɗabi'unmu masu kyau da al'adunmu na Hausawa da kuma addininmu, mu tabbatar da komi za mu yi bi shi a tsare. To shi yasa mu ma Allah cikin ikon shi ba mu dama muka shigo domin muka cewa wannan shirin ya an samu cin gaje shi a nan jiha Zamfara.
To coordinator, a irin waɗannan shirarwa sai gwamnatin jiha ta shigo ciki ta ba da tata gudunmuwa, ma'ana kasan da aka ta bayar. Ya wannan gwamnatin jihar Zamfara cikin jagorancin Dauda Lawal ta karɓi wannan shirin?
To gaskiya shi wannan shiri na Agile, Allah cikin ikon shi ya kawo mana gwamna mai hazaka, mai kuma political, wato mai sha'awa ganin ci gaba, saboda in ba ka son ci gaba ba da za a ka samu wannan shiri na Agile yanzu. It's not about kamar wai kuɗi kawai da ake bayarwa kwanta, ba shi ba ne. Commitment in tun daga farko har zuwa yanzu shine abun nan abu da zan jajirta kuma da ya jajirce. Kuma kaga duk inda aka ce magana ilimi, to ai an gama, saboda ilimi shine ginshiƙin al'umma. To alhamdulillahi, mai girma gwamnan, muna godiya da Allah ba mu shugaba irin shi wanda yake tsayawa bisa ƙahun shi domin ganin cewa abubuwa sun tafi yadda ya kamata. Kuma ya ba mu ofis inda ake zaune, conducive atmosphere wanda za mu iya aiki lafiya lau. Sannan duk abin da muke buƙata, idan mun zo mun kawo mishi, cikin ikon Allah zai tabbatar da shi.
An dai shata ƙaddamar da kashi na biyu na ba da waɗannan ayyuka a 'yan makonnin da ke tafe.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Har yanzu dai kan batun ilimin, Gwamna Dauda Lawal ya ba da tallafin karatu ga wasu ɗalibai masu hazaƙa 'yan asalin jihar nan su 30 da ba da jimawa ba suka samu gurabun karatu a makarantar nan ta gwamnatin tarayya da ke Suleja ta yara masu hazaƙa ta musamman. Waɗanda waɗannan yara su ne suka zama sanadiyar aka ayyana jihar Zamfara a matsayin jihar da ta yi ta farko a jarabawar kammala makarantun firamare da hukumar shirya jarabawa ta ƙasa wato NECO ta shirya a wannan shekara. Ba da jimawa ba ne aka ayyana jihar Zamfara a matsayin jihar da ta zo ta farko a tsakanin ɗaukacin jihohi 19 na arewacin ƙasar nan, waɗanda ɗalibansu suka zanna jarabawar kammala makarantun firamare wadda hukumar shirya jarabawa ta ƙasa wato NECO ke shiryawa a wannan shekara ta 2024. Wannan ci gaba dai a ƙarara ya yi matuƙar faranta zukatan ɗaliban da iyayensu da ma gwamnatin jihar Zamfara a fafutukar da take na farfaɗowa kuma inganta sha'anin ilimi. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya karɓi baƙuncin waɗannan ɗalibai 30 'yan asalin jihar nan masu hazaƙa ta musamman da kawo yanzu sun samu gurabun karatu kai tsaye a makarantar nan mallakar gwamnatin tarayya ta ɗalibai masu hazaƙa ta musamman da ke Suleja a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau. Ya ce ya matuƙar farin ciki musamman ganin cewar da dama daga cikin ɗaliban sun fito ne daga makarantun gwamnati. Tare da jinjinawa cibiyar horas da mata da matasa ta Sarkin Katsina Kabir Ɗan Baba bisa namijin ƙoƙarin da suka yi na kimtsa waɗannan ɗalibai, wanda hakan ya taimaka ga samun nasararsu.
Da za mu ci gaba da ba da duk wata gudunmawa da ta kamata tabbatar da cewa yaranmu sun je makaranta kuma sun samu ilimi. Abin da kawai za mu yi musu kenan rayuwa. Allah ya ci gaba da ba mu nasara.
Gwamnan ya taya ɗaliban da iyayensu murna bisa wannan gagarumin nasara da suka samu, yana mai cewar wannan wata alama ce ƙarara da ke nuna cewar ta ɓaci da gwamnatinsa ta ayyana kwanan nan a ɓangaren ilimi ta fara aiki. Gwamnan ya sanar da ba da tallafin karatu ga ɗaukacin ɗaliban su 30 'yan asalin jihar nan.
Tun farko a jawabansu daban-daban, jagoran wannan tawaga, wanda kuma shine shugaban cibiyar horas da mata da matasa ta Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Kabir Muhammad Ɗan Baba, Alhaji Sarkin Fawa Malami, da kuma babban mai horaswa na cibiyar Ak Abubakar Abdu Gusau, sun yi bayani dalla-dalla game da aikace-aikacen wannan cibiya tare da zayyana wuraren da ya kamata a gwamnatin jihar Zamfara ta shigo don bunƙasa ayyukanta.
Roƙe ka abu guda, daga ƙara ƙarfafa muna wannan center, don muna son mu ƙwace wannan lamba ga mutanen Anambra. Muna roƙonka.
Ɗaliban da lamarin ya shafa dai sun fito ne daga yankunan ƙananan hukumomi daban-daban na wannan jiha.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mu dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To muna fatar Allah ya ƙarfafi waɗannan yara da kuma ba su nasarar kammala wannan karatu cikin gagarumar nasara. Daga batun ilimi sai batun kiwon lafiya, wanda shi ma yana cikin ƙudura shidda manya na gwamnatin Gwamna Dauda Lawal, inda a wannan mako da ya shige ne gwamna ya ƙaddamar da wani katafaren aiki na raba magunguna da kuɗinsu ya haura naira miliyan 1,000 ga manyan asibitota da kuma cibiyoyin kula da lafiya a matakin karkara da ke faɗin wannan jiha. An dai gudanar da wannan muhimmin aiki ne a asibitin nan ta kula da masu fama da curuta masu yaɗuwa da ke shiyar Damba a nan garin Gusau. Ƙaddamar da rabon magungunan da kuɗinsu ya haura naira miliyan 1,000 ga manyan asibitota da wasu cibiyoyin kula da lafiya na yankunan karkara da ke yankunan ƙananan hukumomi 14 na jihar nan da Gwamna Dauda Lawal ya yi, wani ɓangare ne na shirin ceton al'ummar jihar Zamfara da gwamnan ke aiwatarwa a ɓangaren kiwon lafiya. Kayayyakin asibitin dai sun ƙunshi magunguna na curuta daban-daban da kuma kayayyakin kai ɗaukin gaugawa a asibitoci. A jawabinsa, Gwamna Dauda Lawal ya jaddada aniyar gwamnatinsa na ci gaba da baiwa ɓangaren kiwon lafiya kulawar da ta kamace shi a ci gaba da aiwatar da dokar ta ɓaci a wannan ɓangare.
Idan za ku iya tunawa, cikin watan 11 na 2023 mun yanke dokar ko ta ɓaci ake cewa ko akan ko kuma wajen kiwon lafiya. Wannan dalili shi yasa ga ya kamata mu duba duk asibitocinmu da ke ƙananan hukumomi, mu gyaggyara su, mu mai da su na zamani, mu kawo na'urori wanda duk wanda Allah ya jarabta da rashin lafiya zai iya zuwa asibitin nan a duba shi ba tare da ya bar ƙaramar hukumar shi ba.
Gwamnan to sai dai ya yi kira ga waɗanda aka hannunta ma waɗannan magunguna da su ji tsoron Allah, su tabbatar da cewar sun kula da su yadda ya kamata, su kuma kauce ma duk wani nau'i na karkatar da su. Tun farko a jawabinta, kwamishinar lafiya ta jihar Zamfara, Dr. Aisha MZ Anka, ta bayyana ƙwarin gwiwar cewar magungunan za su taimaka wajen haɓaka harkokin kiwon lafiya a jihar nan, tare ƙara jinjina wa Gwamna Dauda Lawal bisa kulawar da yake ci gaba da baiwa ma'aikatar. Daraktan kula da lafiyar al'umma a ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara, Dr. Yusuf Haske, ya dai ƙarin haske game da waɗannan magungunan.
Akwai asibitocin da ake zuwa da yawa wanda muke ce ma high volume a facility, da kuma asibitocin da ake awon ciki, da kuma asibitocin da ake kai ƙananan yara allurar rigakafi. Wayannan da su za mu fara. Idan muka faɗaɗa su kuma, insha Allah za mu ƙara ɗiba kuma wasu mu ba da. Yanzu ina ganin kusan asibiti 100 da wani abu za su amfana da wannan, waɗanda su ne suke ba da a cikakken lafiya ingantatta a jihar Zamfara.
To kamar ya tsarin abin nan ba da waɗannan magunguna, akwai haɗin gwiwa ne da wasu hukumomi masu zaman?
Eh, lokacin da mai girma gwamna ya yi wato dokar ko ta ɓaci a fannin lafiya, ya je ya samu NGO da dama kuma sun taimaka mashi, sun kawo ɗauki. Shi ma ya tashi tsaye tare da ba da nashi kuɗi waɗanda ya tanada domin aikin lafiya. To wannan shine aka yi wannan haɗi. Kason da muka samu daga sauran ma'aikatunmu na lafiya shine zai kai kamar kashi 20. Shi kuma mai girma gwamna ya ba da kashi 80. Kaga idan ka haɗa kashi 100 kenan. Wannan shine.
To da ƙarshe, wani kira za ka yi ga kwamitin da za su aiwatar da wannan?
Eh, to kwamiti, kamar yadda mai girma gwamna ya ja kunnen su cewa su ji tsoron Allah, Wannan kaya da za a ba da na talakawa ne, kuma a yi musu amfani da su, kuma don Allah kada a sai da su.
Ana dai sa ran waɗannan magunguna su shiga a dukkan lungu da saƙo na yankunan ƙananan hukumi 14 na wannan jiha.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mu bi. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
To, duka-duka abinda kuma ya sauka kenan a cikin shirin Daga Fadar Gwamnati na wannan makon. Da fatar kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu wani makon don jin mu ɗauki da wani sabon shirin. Amma kafin nan, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.
Allah mun gode.